Alƙiblata.
Alƙiblata.
Ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallona.
Kai ne abin da nake hange, kai ne abin da nake waige.
Na san idan soyayya nisa, dukkan tunani ya fi kusa. Alƙiblata.
A'a Gwaggo. Da dukkan alamu Alhaji Faisal ya fara zargin akwai wani abu. Amma kar ki damu, Gwaggo ki bar komai kawai a hannuna. Na ba wa abokinka cin hanci, sannan kuma na tilasta masa faɗan duk wani abin da nake so ya faɗa. A'a, naira fa 500,000 kawai na bashi. So nake in gina katanga tsakanin Sara da mahaifinta. Wallahi sai na wulaƙanta Sara ta yadda babu wani mutum mai daraja da zai kalle ta da idon basira. Ina son tsara yadda Alhaji Faisal zai aurar da ita ga wanda zai gana mata azaba. Ina son gina katangar da za ta nesanta Sara da mahaifinta. Tabbas, yanzu dai kina buƙatar wasu kuɗi, sai ki faɗa min sai in tura miki.
Tana buga firgitaccen wasa ne a kaina. Ke baki da wata dabara ne a kai?
Ta yaya za ki sa Baba ya yarda cewa wannan duk tsari ne na Hindu? Ya kamata ki yi magana kafin ki zartar da wannan tsari naki. Ba wai sai yanzu ba, da komai ya rikice gabaki ɗaya.
Tana da matsala fiye da yadda muke tsammani. Makira ce fiye da yadda muke tunani. Duk da dai na san ta fi ƙarfin hasashena. Amma sai dai tana da matuƙar wauta.
Kin san zafin dafin maciji. Amma me yasa kike wasa da wutsiyarsa? Kar ki sake aikata irin wannan kuskuren. Kin san yanzu amma Baba yana matuƙar fushi da ke? Kar ki sake yin wani abu akan Hindu. Ki rabu da ita kawai.
Ai ni daman can ma Baba haushi na yake ji. Amma ya magana da ni kuma ya hana ni zuwa makaranta. Amma yanzu me ya kamata na yi?
Yanzu zan yi magana da Baba. Sannan har zuwa lokacin da zan yi magana da shi, kar ki sake yin wani yunƙuri. Don Allah Sara, ki dinga tunani kafin ki aikata wani abu. Ba don komai ba, saboda gobenki.
Ki sauri ki zo don ina matuƙar jin tsoron abin da zai biyo baya.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kamar bismillah zauna mana.
Dama akwai takardun da nake, na gama shirya takardun da shi ne tafi.
To abin da nake so da kai, nan da awa 1 insha Allah za mu fara tattaunawa, kuma ya kamata a ce kun tafi tare da kai da ita Hindu.
Insha Allah.
Ina buƙatar ku a gurin sosai tunda ka ga kai ne ka shirya abubuwan. Ba na so a ce wani ya zo ba tare da kai ba. Sai ku shirya tafiya sai ku je tare da ita.
Yallaɓai, akwai wani lamari da ku biyu dama nake so in faɗa.
Magana me fa?
Alhaji, dan Allah ka yafe wa Sara idan babu damuwa. Idan har iyaye za su riƙa riƙe laifin ‘ya'yansu a ransu, za a iya rasa soyayya da shaƙuwa ta tsakanin ɗa da uba. Wanda sai ka ga daga ƙarshe an kasa samun yarda a tsakani. Maimakon uba ya yarda da jininsa, sai ka ga ya yarda da bare wanda ba nasa.
Wannan gaskiya ne. Amma abin da nake so ku gane shi, wannan magana ba ni ya kamata ku gaya ita ba. Hindu ya kamata ku magana da ita. Na gode.
Assalamu alaikum. Barkan ka dai.
Hindu, akwai tattaunawa da za mu yi da abokan cinikayyata kuma project ɗin sabo ne.
Na'am ranka ya.
Ki je kawai ki shirya yanzu kuma da ke a gurin kina daga cikin wakilan.
Na ji, na gode, kuma za a yi yadda ka ce. Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gode.
Wannan magana ka bar ta, ba lokacin ta ba ne yanzu. Ka je ka yi sauri sai ku tafi tare da ita.
Shi kenan.
A'a.
Za ki iya shiryawa mu tafi tare ko?
Ina? Dakata. Me kake nufi da wannan? Alhaji ne ya faɗa maka cewa mu zo mu tafi tare da kai?
Eh, saboda ni da ke ake buƙata a wajen. Kuma ni ba ni da muhimmanci a wurin, da har ba tare da ke. Kuma bayan nan ma ni da ke ai dukkan ma'aikata ne a wannan kamfanin. Saboda haka ina ganin ni da ke ai duk abu ɗaya ne ko?
Dakata! Ta yaya za mu zama ɗaya ni da kai? Kai talaka ne matsiyaci wanda kake aiki a ƙarƙashin wannan kamfani. Ni kuma matar mamallakin wannan kamfani ne. Ba za mu taɓa mu zama ɗaya ba. Daga yau, kada ka sake kuskuren haɗa kanka da ni. Kasancewanka ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfanin ba shi ne yake nufin cewa za ka yi kafaɗa da kafaɗa da masu daraja ba da kuma suka girma taka ba. Na lura kana da kaifin basira, amma bari in gaya maka abu ɗaya. Duk fa yadda kake tunanin naka, baka san nawa ba.
Ko? Ki bi dai a hankali. Domin na lura da yadda Alhaji Faisal ya yarda da ke. Kuma baya jin maganar kowa in ba ke. Amma fa kar ki kai shi bango. Wannan fa project ɗin yana hannuna kuma ni zan kula da komai kamar yadda Alhaji ya umarta. Kar ki kasa yin wannan deal ɗin. Na san kin fahimci abin da nake nufi. Ko za mu iya tafiya yanzu? Za fa mu iya makara.
Amma dai kin ji abin da yaron nan yake faɗa. Wai ya faɗa soyayya saboda sakarci da rashin hankali irin nasa. Ko da yake kuskure na ne, amma zan yi maganin abu. Zan samar maka aiki kwanan nan kuwa, domin kuwa ni ban shirya yi maka aure yanzu ba. Saboda ba na kallon ka a matsayin mai hankalin da zai iya riƙe aure.
Alhaji, mu bi komai a hankali, saboda ka san yaran nan idan suka ɗauko maganar aure, idan ba a yi musu ba, to ka ga ai ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Amma tukunna ma wace ce yarinyar da kake so?
Sunanta Sara.
To ba za ka aure ta ba, na ce ba za ka aure ta ba. Yarinyar da ubanta ya kai ƙararka police station har ya yi sanadiyar shigar ka cell, to ba za ka aure ta ba na ce.
Duba da wannan ma, wai ba yarinyar da ake ta raɗe raɗin cewar ba ta da tarbiyya ba ce? To ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni, kuma umarni na ne daga yau babu kai babu ita, ka ji na gaya maka.
Tunda kuka haife ni ban taɓa zuwa da wata buƙata kun kasa min ita ba. Mai daɗi kuma ko akasin haka. Ina mai ba ku haƙuri akan abin da za ku ji daga bakina. Gaskiya ni ba zan iya aure ba in dai ba Sara ba. Saboda haka zan aure ta ko da babu sa hannun kowa.
La ilaha illallah. Shikenan yaran zamani.
Amma Malam Shehu, me ya faru haka?
To,
Kana fama da kanka amma sai da ka zo gurina.
Ranka ya daɗe, dama zuwa ne in ɗan ba da haƙuri saboda yaron wurina ne yake nuna min kamar ba zai ci gaba da wannan aikin ba saboda abin da ya faru. To ni duk ba wannan ne ya dame ni ba, zuwa dai dama in ba da haƙuri ko da Allah ya sa wani laifi ya yi. In ce bari in zo in ba da haƙuri akan abin da ya faru.
Ko ɗaya ba mu taɓa samun matsala da yaron wajen ka Kamal. Ba shi da matsala gaskiya. Kawai dai na san ba za a rasa ɗan saɓani ba ko tsakaninsu da shi da yarinya ko kuma da inda ya je. Kuma ka san saboda rashin sabonsa da aikin hakan za ta iya faruwa.
Gaskiya.
Amma na san nan gaba kaɗan insha Allah komai zai warware. Wannan kai zama abin damuwa. Ni kawai abin da ban ji daɗi ba shine kai da kana fama da kanka kana jinya ne saboda sha'anin yara sai ka zo har nan. Ai akwai abin da ko ta waya za mu iya gama da shi.
Gaskiya ne. Ai da na ji na ɗan ji ƙwari ne sai na ce to bari in zo in ba da haƙuri akan abin da ya faru.
A'a, ba komai, ba abin da ya zo ya ci gaba da aikinsa da Allah. Wannan duk abu ne nasu na ƙuruciya. Zan kuma bincika in ji menene.
To na gode Alhaji.
A'a, ba komai.
Allah ya ji ƙan mahaifa.
To amin, Allah ya rufa asiri.
Allah ya ji ƙan mahaifa.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
Ba komai.
Madalla a gaida masu gida.
To amin insha Allah, insha Allah.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Hello, Baba.
Sara,
Na'am Baba.
abin da nake so da ke, na yi magana da Kamal akan ki, kuma na ɗan fahimci abin da na fahimta. So gobe da safe ki shirya, Kamal zai zo kai ki makarantar Allah ya yarda.
Baba na gode, na gode Allah ya ƙara maka arziki da nisan kwana. Na gode babana.
To amin, Allah ya miki albarka.
Amin amin baba.
To sai da safe.
Thank you, bye.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah Allah na gode maka.
Hindu, ina ti din ne?
Kai? Me kake ji da shi ina ta kiranka ba za ka ɗaga min waya ba?
Ba na ɗaga waya idan ina cin abinci.
Waye kai?
Ni ba kowa ba ne, face ɗan adam wanda ya san mutuncin kansa, mai tsayawa kuma a kan ra'ayinsa duk wuya ba na canzawa.
Wannan ko matsalar ka ce ba tawa ba.
Ban ce take ba ce, Shi yasa ban danganta ki da ita ba.
Kuma wannan ya zama shine karo na ƙarshe da zaka ƙara min irin wannan. Ina samun duk abin da nake so a lokacin da nake so. Kuma a yanayin da nake so, haka na saba. A haka nake so in ci gaba, kai baka isa ka canza ni ba wallahi.
A'a Sara. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sannu, a'a, tashi tashi tashi, mu je ciki, mu je ciki. Zauna. Allah sarki, sannu da zuwa. A'a, sannu an sha hanya. Lafiya lau. Sannu ya gidan. Lafiya kuna nan ƙalau, ya su Alhaji?
Ya mai jiki? Na
Yawa, ina yini? Alhamdulillah.
Na gode, Sara.
Godiyar me fa?
Da kika yadda kika amshi tayin zuwa gidanmu.
Ai ni ya kamata na gode maka domin ko yau na je na ga Baba Shehu. Kai ne baka sani ba, amma shi Baba Shehu ya sani. Kaf mutanen babana babu wanda nake so irin Baba Shehu. Kuma na ƙara da soyayyar inna. Ka ga yanzu zuwa gidanku ya kama ni akai-akai ko don in samu farin ciki.
Allah sarki, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Na san gidan soyayya nisa, dukkan tunani ya fi kusa.
Kamal, ina godiya sosai.
Da me fa, Sara?
Da ka roƙi mahaifina ya bar ni na ci gaba da zuwa makaranta. Mahaifina yana jin maganarka sosai. Na gode da kai amfani da damar ka a kaina.
Babu buƙata, Sara, ba sai kin yi min godiya ba. Amma dai ni ma ina da wata alfarma a gare ki guda ɗaya.
Ta me fa?
Sara, ina so ki roƙi mahaifinki da ya ƙara wa mahaifina albashi domin mu fita daga cikin wannan ƙangin na ƙunci da muke a ciki.
Ba ka da damuwa. Amma ina fata ba ka ɗaya daga cikin mutane masu son kuɗi ko?
Ina ciki, Sara.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda.
Na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Alƙiblata.
An fara shirye-shiryen interview. Don haka a koda yaushe kamfani zai iya kiranka ka shirya.
Don kun haɗa takardun bogi ba shi ne yake nufin kun yi nasara ba.
Me yake nufi? Ba wai dan ban yi karatun boko zai zama cewa ban da ilimin da zan yi magana a cikin mutane ba ne.
A'a Zahin, ita ma ba haka take nufi ba.
Dakata, me ake nufi a kaina? Goggo, bari in gaya miki, dalilin da yasa yarki take zaune a gidan mai kuɗi, wallahi dabara ta ce. Ni na shirya haka, ni na tsara haka.
Ai wannan abin da kake yi ba kana yi saboda mu ba ne, saboda wata manufa naka kake yi.
Don Allah gogo ki ba mu waje mu ci gaba da tattaunawa.
Baka ji kace, haba. Shikenan.
Look Hindu, goggonki ba ta yi ba, ba ta cikin tsari. Ina so ki gane wani abu, ni ba zan iya juran irin wayannan halayen nata ba gaskiya.
Don Allah mu bar wannan maganar, muna magana ne akan interview.
Amma ba da matsala da haka, tunda duk wani hukunci mijinki ne zai yi ko?
Kaga kar ka damu, zan kula da komai.
Kika ce min kin ji lokacin da yake magana da account manager Hindu, dole sai mun kirkiri hanyar da zan wuce salin alin.
Mansur yana da matuƙar tsauri, sai dai mu bashi cin hanci domin mu rufe bakinsa.
To a hakan ba zai zama damuwa ba, ki bashi cin hancin kawai.
Ai ko ba bayarwa ba ne yake da matsala. Baka tunanin idan har muka bashi ya ƙi karɓa, zai je ya samu Alhaji Faisal ya faɗa masa? Idan muka bashi ya ƙi amincewa, dole sai ya je ya sanar da Alhaji Faisal komai.
Ki kwantar da hankalinki Hindu, hakan ma ba za ta faru ba. Na kagara na shiga kamfanin nan domin na takurawa Kamal. Kamar nawa nake buƙata gurin bashi cin hancin?
Aƙalla naira miliyan 2.
Miliyan 2 Hindu. To kin ga ni wani abu da ke mana. Ki sai da sarƙar gwal ɗinki guda ɗaya.
Me kake nufi ne? Kana nufin ka sake salwantar da ita? Kai wannan da.
Ba ma buƙatar taimakon ki, don Allah gwaggo ki tafi. Dan Allah Zahin ka manta da ita.
Au, wato wannan mutumin ya gurɓata miki tunaninki ko Hindu? Ai shi ke. Zan shiga.
Ka manta da ita.
Kin ga Hindu, ba mu da wani tsari da ya wuce sai da wannan sarƙar.
To idan kuma ya tambaye ni tana ina fa?
Sai ki ce masa an sace sarƙar kuma sai ki ɗora alhakin wanda kike zargi Sara yarsa tana ɗaya daga ciki. Hakan ne zai sa mu kunyatar da yarsa a idon duniya. Sannan zai ƙara aminta da ke. Kin ga daga nan? Shikenan. Wasan ya ƙare Hindu.
Ahmad, sanin kanka ne, ya idan ka min maganar aure ba na taking serious akan shi. But amma yanzu yanayi ya sa dole in ƙauracewa gidan nan. Saboda yanayin abubuwan wannan abubuwan da suke ta kunno kai. Kaga gwanda kawai na aure kowa ya huta. Kawai ka je ka turo iyayenka.
Sara kenan. A baya ba yanda ban yi ba akan ki tsaya ki saurare ni akan magana auren nan, amma ba kya ma buƙatar magana auren. Yanzu mun kai lokacin da mahaifina ya bijire akan magana auren nan. Ma'ana ya ƙi ya yarda. Dole sai dai a bi shi a hankali har a shawo kansa akan ya yarda. Ba yanda za a yi yanda kike buƙata fa yanzu.
Me kake nufi da mahaifinka ya bijire? Ok, dan yanzu ni na zo da magana shine kana kake gaya min haka? Ok, dama an ce matar shige ba ta daraja. To ni ba zan cusa kaina a wurinka ba. Balantana har ka samu damar wulaƙanta ni. Ina so ka san haka.
Amma dai kin san ba zan aurar da kaina ba ko? Dole ina da mahaifi. Kuma wannan lokacin ya kamata in lallaɓa shi akai. Ai kika ga ba taki bace ba ma yanzu.
Ok, tunda ba za ka iya aurar da kan naka ba, ka je.
Sara. Duk inda kika je kika dawo dai na san nan ɗin za ki dawo.
Allah kai damo ga warawa. Ko bai ci ba zai yi ɓarna.
Alƙiblata.
Alƙiblata.
Ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallona.
Kai ne abin da nake hange, kai ne abin da nake waige.
Na san gidan soyayya nisa, dukkan tunani ya fi kusa.
Kowa abin da yake kalla shi ne madubin.
Fushi baya kyau da ke. Wannan shine dalilin da yasa kullum nake son in ganki cikin farin ciki da walwala. Me yasa ba kya son magana da ni ne?
Saboda baka da hurumi cikin rayuwata. Direba na ne kai, bayan haka kuma baka da wani tasiri a wurina.
Na gode. A matsayinki na hajiyata, shin kina jin daɗin tuƙina kuwa?
Wace irin magana kake min haka?
Abin da na faɗa ya saɓa da abin da kike tsammani ko?
Me yasa kake shiga mun rayuwata ne? Waye kai?
Ba kowa ba ne, face mai aiki a ƙarƙashin mahaifinki. Haƙiƙa ina cikin damuwa game da albashin da ake biya na na aikin da nake. Domin ba sa isa ta buƙatuna na rayuwa.
Me yasa kake faɗa min? Ban da damuwa da haka.
Kina da shi Sara, domin za ki iya wa mahaifinki magana sai a ƙara min albashi. Ina so iyayena su yi alfahari da ni. Ina so in faranta wa iyayena. Amma damar hakan tana nema ta gagara daga gare ni.
Ba zai yiwu ba. Saboda wannan ba hurumina ba ne. In za ka iya yi, kai. Idan ba za ka iya yi ba, shi kenan ƙofa a buɗe take.
Zan ci gaba da aikin saboda bani da wani aikin wanda ya fi shi. Amma ki taya ni addu'a in samu wani wanda ya fi shi saboda rayuwa kullum gaba ake so a ci ba a baya ba.
All the best.
Shi ne madubin kallo nai.
Ke ce alƙiblata.
Kai ne alƙiblata.
So ya shiga zuciya, ya hargitsa rayuwa. Ya sanya tunanika, ya sanya ɗimautuwa, shi so ba a damuwa, shi ne kwanciyar hankali. Alƙiblata, alƙiblata.
Na tattare abin da ke rayuwa, na sanya ka kai kaɗai damuwa.
Sara, ina fatan jikin naki da sauƙi.
Me yasa kake tambaya?
Ɗazu ne na zo har na riga na kakkaɓe mota kuma sai aka ce baki da lafiya. So bayan na tafi kuma har na je gida sai ga waya Alhaji ya ce zan iya zuwa in kai ki makaranta.
Ok, na gode.
Allah ya ƙara sauƙi. Zan so na faɗa miki wani abu idan har ba za ki damu ba. Ba dukkanin abin da muke so ne a rayuwa yake tabbata ba. Wani abin dole mu rungume shi a yadda ya zo mana kuma mu koyi rayuwa da shi. Wajibi ne ga dukkanin ɗan adam ya koyi kawar da kai. Amma akwai abubuwan da ba sa buƙatar amsa. Wani abun kuma idan aka yi maka sai ka yi kamar baka gani ba. Hakan zai sa wanda yake yi maka ya daina kuma zuciyarka ta samu salama.
Shi ne kwanciyar hankali.
Na tattare abin da ke rayuwa, na sanya ka kai kaɗai damuwa. Kai za ka cire ni, kai za ka fitar ni, kai za ka zama alƙiblata. Alƙiblata, alƙiblata.
Ke ce masoyiya, zaki zamto aminiya. Yaushe a zuciya alƙiblata.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baba ka dawo?
Na dawo Sara.
Zan dawo.
Zauna akan kujera.
Baba, don Allah ka yi haƙuri akan abubuwan da na yi. Na maka alƙawari ba zan sake maimaita abin da ya faru ba. Don Allah Baba ka yi haƙuri ka yafe min. Don Allah Baba mu koma kamar da. Yadda kake so na don Allah Baba.
Sara, yanzu wannan lokacin ya wuce a gidan nan. Wani ba zai sake wani sharri ba. Duk lokacin da na yi hukunci, to tabbas ni ne na gani da idona, ni na tabbatar da abin da ya faru. Saboda haka a ajiye wannan magana a cikin gidan nan yanzu. Na shirya. Na kalla da ƙiblata. Zan kuma yi abin da ya dace a cikin gidana.
Baba ban gane ba.
Assalamu alaikum. Ce kun riga ni isowa gida. Barkan ka dai Alhaji. Sara, ya aiki? Ina fatan dai lafiya.
A ko ɗaya, lafiya lau. Dama kallo za mu yi da ‘yata Sara, kuma gashi ke ma Allah ya kawo ki. Za ki sai ki zauna, ke ma ki samu kyakkyawan muhalli don ke ma ki buɗe idanuwanki, ki kallo. Bismillah.
To, ko dai mun samu wani sabon series ne da za a haska.
Bari in jona da TV don ya fito mana gwara-gwara kowa ya kalla.
Okay.
Za ku fahimta.
To, babban al'amari.
Kwantar da hankalinki Hindu, komai zai tafi daidai. Akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so na miki kuma ina so ki bani amsa.
Ina jin.
Ya sunan direban gidan Alhaji Faisal da yake kai Sara unguwa?
Me ruwanka kuma da wannan maganar? Me ruwanka da kake so ka ni ba na so gaskiya.
Kin ga abin da nake so ki gane shine ina so ne mu jawo shi cikin al'amarin nan, ina so ya zama mutum na kusa da ke.
Ban gane ba.
Abin da nake so shine ina so mu jawo shi ne domin mu samu wasu sirrika akan yarinyar nan Sara.
Sara kuma?
Eh mana.
Gaskiya ni ba na so, ba na son wata alaƙa da zai ƙara haɗa ni da yarinyar nan.
Dan Allah ki kwantar da hankali, ke ba kya ganewa Hindu. Ni kaina ina son haɗa alaƙa da yarinyar nan Sara.
Gara da aka yi walƙiya na ganka. Gara da na ganka dama abin da kake nufi kenan kuma ya kai ka gurin shi kenan.
Kin ga tsaya ki.
Yaro yaro ne. Sara kenan. Kwana kaɗan ya rage. Na saita miki hanya na kora ki waje. Ya rage daga ni sai tsohonki.
Yarinya na ci gida, habba, na ci gida.
A jere zuwa rafi. Na tabbata kamar yadda kike sakin maganganun nan, wata rana Allah zai matsa bakin ki ki faɗa a gaban shi. Ya san kalan makircin da kike kullawa.
Sara kenan. Ni ai murucin kan dutse ce. Ban fito ba sai da na shirya. Idan kuma baki yarda ba kina iya gwadawa. Je ki samu tsohon naki, ki ba shi labarin duk abin da ya faru. Ki gani ko zai yarda?
A jure ɓara, albasa fara ce. Masu ba da ni da ke.
Yarinya an ji Hausa. Duk 'yan gidan nan a tafin hannuna kuke. Bare ke ƴar jaririya. Na ci gida Sara. Haƙuri ya zama dole. So nake in gina katanga tsakanin Sara da mahaifinta. Wallahi sai na wulaƙanta Sara ta yadda babu wani mutum mai daraja da zai kalle ta da idon basira. Ina son tsara yadda Alhaji Faisal zai aurar da ita ga wanda zai gana mata azaba. Ina son gina katangar da za ta nesanta Sara da mahaifinta.
Hausawa na cewa komai girman gona tana da kunyar ƙarshe. Kowa yana da dama ya yi abin da ya dace. Ni kuma Alhaji Faisal, ni ma zan yi abin da ya dace. Kowa sai wa kansa hukunci. Yi abin da ya kamata, ni ma zan yi abin da ya dace. Shi kuma wancan ga ake masa ce. Wanda sikirin shi ma, wancan na sa an kama shi an kulle.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa ga wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya Da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group kamfani na alfarma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha, ake yabawa, ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse matsi. Wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mararta na ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
Masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala, ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba, ko abin da ya shafi lonspan, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala, ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
In Allah ya yarda, idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea.
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
Irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
hepatitis A, B da kuma C.
Ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki, ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon koda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganin sa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa. Ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkos, ma'ana Kwadebuwa.
Abuja ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dr. Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan. Insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.
Alƙiblata, alƙiblata,
Ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallona.
Kai ne abin da nake hange, kai ne abin da nake waige.
Na san gidan so